Kakanmu Sheikh Dahiru Usman Bauchi, ina ce daga Kaduna yake ko, Brother Ibrahim? Kaduna ne?
Ya, Broda Fuad, Sheikh Dahiru Usman Bauchi yana zaune a Bauchi, yakan je Kaduna ya yi wa'azi ne, especially da Ramadana, amma base nashi yana Bauchi ne.
Oh, mutumin Bauchi ne kuma wurin yake base, amma yana zuwa Kaduna ne kowane Ramadan je yi tafsirin Kur'ani ya dawo gida.
Yes, haka ne.
Ah, brilliant. Kuna sauraron mu on Qibla FM, suna na Fuadu Umar. Gabanin mu ci gaba kuma, website mu na Qibla FM shine www.qiblafm.com. A kan wannan site akwai shirye-shirye mu kala-kala, akwai kuma nambobi mu da ake daukawa a kiran Qibla FM. Duk lokacin da muke shiri, in kana da wani contribution, you welcome to call in. Sheikh Dahiru Usman Bauchi, wannan dattijo, wato Grand Imam ne, wanda kamar yadda Brother Ibrahim ya fada, wai mutumin Bauchi ne kuma yana base daga Bauchi, ya ba da wani huge contribution, wani daga shekarun shingan da ya kai, Brother Ibrahim, wasu sun samani kamar ya manta da wasu abubuwa da yawa, amma yana yi fa, yana ciki. Daga Bauchi, Nigeria, za ka ba mu abin da yake yayi wurin nan, mu cire wani inspiration ciki yanzu. Let's go. Brother Ibrahim, daga Bauchi, me ya faru da wannan bawan Allah ga Sheikh Dahiru Usman Bauchi?
To, Broda Fuad, da gaskiya ne, kamar yadda al'amari suka watsu shine akwai labari da ya fito daga wato wannan babban shehi malami daga Najeriya, kuma mu ce Afirka ko duniya ma gaba ɗaya, wanda ya bada wani tallafi mai yawa ga al'umman Falasɗinawa dubi da neman taimako da suke ciki. Malam, wato ko mu ce Sheikh Dahiru Usman Bauchi, wanda ana kira maka sunan shi ba wato ɓoyayye ba ne, sananne ne a dukkan duniya ma gaba ɗaya, ba ma Najeriya ba. Ya ɗauki 100 miliyan naira inda ya miƙa shi kyauta ko kuma tallafi wa al'umman Falasɗina da suke neman taimako a wannan yanayi ɗin. To wannan abun ya fito, mutane suna ta Allah san barka da kuma nuna wato ya kyauta, domin ana so a ga shugabanni suna irin wannan taimako a lokacin da ake buƙata, wanda mutane suke cewa ba ma ya dogara kawai ga malamai ba ne, ya kamata har da 'yan siyasa da 'yan kasuwanni musulmai da ma waɗanda ba musulmai ba ma su fito su nuna wato gudunmawa da za su bayar ma waɗannan da jarabta ya same su na yaƙi da kuma rushe-rushen wurare da sauransu. To wannan dai shine a taƙaice abin da ya fito a kafafen sada watsa labarai na wato Sheikh Dahiru Usman Bauchi da kuma magoya bayansa, wanda aka fito ake ta faɗan wannan aikin alheri da wannan babban malami ya yi daga Bauchi.
Brilliant. Kuna sauraron Qibla FM. Na gode maka, Brother Ibrahim. Wato aikin kirki shi mutanen kirki, ko ba haka ba ne? Yadda magana yake.
A wannan haka yake.
Eh, aikin kirki shi mutanen kirki. Shi sa ni ba zai ban mamaki kamar bawan Allah ga ya aikata wannan aikin alkhairi, aikin kirki na bayin Allah. A 100 million naira, an muka convert cikin kuɗin ƙasar mu America, ya ba mu 121,464, $121,000 kenan, 464. Kaga babban kuɗi ne in 10 cents current rate, babban kuɗi ne sosai. Kuma gaskiya mutanen suna buƙata, yara, mata, manya suna buƙata wannan taimakon nan. Yasa da na ji wani abu haka, gaskiya na yi farin ciki. Amma Brother Ibrahim, shin Sheikh Dahiru Usman Bauchi ya tafi daga Palestinian ne, ya je Palestine ya ba su kuɗin, ko currently yana Abuja, yana Nigeria ne? Ina yake yanzu nan?
Broda Fuad, Sheikh Dahiru Usman Bauchi yana Najeriya, kuma yana daga garinsa, wato mahaifansa Bauchi. Daga wurin ne ya mika wannan tallafi na 100 million naira wa mutanen al'umman Falasɗina. Ba wai ya tashi ne da kanshi ya je wannan wuri ba, dubi da kasan wannan malami mutum ne wanda kusan shekaru 100 yana 100 kaɗan ne babu a cikin shekarunsa, kuma akwai ɗan lalura da dai na girma da ke jikinsa. Wato akwai masu gudanarwa a al'amuransa, especially wannan ɓangare na tallafi da su gidauniyoyin shi da tallafin karatu, duk akwai masu kula da shi.
To shi dai ta ɓangaren sanarwan shi ne ya sanar, amma ba wai ya tashi ne ya je ba, ya mika wannan kuɗi ne, ba wai shi ne ya kai da kanshi ba.
Shi ta bi ma'ana bai te wurin ba. To yanzu ya ba ambassador na wato Palestinawan ne ko dai ya je da kuɗin ya ba ya ka yi? Domin ban gane ba yadda aka deliver kuɗin. Don abin da ya sa nake wannan tambaya, ya kamata mu san da kuɗin ya bi, mu make sure kamar kuɗin ya kai da ya kamata ya kai. Shi yasa yake very important a gane yadda aka channel kuɗin na, ya aka yi. Ka ce bai tafi wurin ba, ya kuma yana kuma daga Bauchi. Bi ma'ana ya kai kuɗin kuma ya kai wurin Palestinawan, wa aka ba? Kaga wanga tambayoyi na ya kamata a gane domin a kiyaye kuɗin da ya yi. Wanga babban kuɗi ne. Ko ba haka ba ne?
Haka ne. Haka ne, Brother Fuad, gaskiya ne. To Brother Fuad, kamar yadda ka yi wannan tambaya, mutane da yawa ma suna tambayan ta yaya hannun wato kuɗin hannun wa zai shiga, domin kaga shi zai iya bayarwa da kyakkyawan niyya kuma ya shiga hannun da ba shi aka so ba. To dai dubi da ko da kwanaki dai ai an ga jakadan shi wato ko kuma wakilin al'umman Falastina inda ya zo Kaduna, da ya zo kuma ya tattauna da wasu ɓangaren maluma daban-daban, wanda ya tattauna da su Ahmad Gumi, kuma ya tattauna da ɓangaren shi wato babban ɗan Sheikh Dahiru Usman Bauchi, wato Sheikh Ibrahim Sheikh Dahiru Usman Bauchi, wanda shi yake gudanar da majoritin al'amuran da ya shafi na gidauniya Sheikh Dahiru Usman Bauchi Foundation. To muna ga yana ana da kyautata tsammanin cewa bayan wannan tattaunawan su da shi suka yi da jakadan Falasɗina a Najeriya ɗin, wato shi wannan babban ɗan Sheikh Dahiru Sheikh Ibrahim ɗin, to ana ga saƙon zai iya fita ta hannun shi kuma ya miƙa ma shi ambassador na Falasɗinawa a Najeriya, wanda saƙon da ya iya isa zuwa ga al'umman Falasɗinawa a sauƙaƙe.
Awesome. Gaskiya wannan kuɗi yana da yawa, muna so mu gane yadda aka kai kuɗin nan. Sa'an nan kuma an ba su cikin dollars ne ko da cikin naira ne aka je aka ba su? Domin ka san yadda kuɗin ya tafi da ya kamata dai, domin ka gan su da yawa kuma ina ce akwai wani malami da aka ce shi kuma ya bayar, amma na shi an kawo wasu hotunan da yake sun ɗauka ana mika kuɗin da sauransu. Ko ba to kaga wasu kuma Ya yi kyau, amma ni dai ban da shakka ya bayar.
Yes, haka ne.
Amma kaga wannan kuɗin ga 100 million naira nan da yake 120,000 US dollar da aka ce Sheikh ya ba Palestinawan, ya ba su ne wato ga kuɗi ne gashi nan on paper na takardar na wani ko na batini? Domin ni ban sani ba, ka san sha'anin manya ya kamata ana tambaya. An ba da kuɗin nan ne cikin batini ne ko dai a'a ba batini ba ne? Duka tambaya ne fa, batun manya ke yi, ka fahimce ni?
Yes, haka ne.
Domin yanzu ga Na'am.
To, Abin da dai ya fito a rubuce shine daga shafin shi Sheikh Dahiru Usman Bauchi, shine wannan tallafi dai an miƙa shi ga al'umman Falasɗinawa. Kasan akwai ba kowane irin maganganu ba ne wayanda manyan mutane suka yi da su fito su wallafa shi a game da wato social media a rubuce, sabila da hidima ko na al'amarin yau da kullum. Da mu ji dai akwai ƙasashe ko mutane daidai ko da ji sun ba da tallafi. To iya abin da dai za a rubuta shine gundarin an ba da tallafi din, kuma sanin ka ga wa'annan mutanen wasu iri ne, to shi zai gaskanta ka da cewa eh, abin hakan ne ko kuma ba hakan ba ne. Sai dai kuma ƙari da dubi da bayan ba da tallafin akwai ɗan rubutun da wani suka yi a fejin inda suke nuna cewa akwai malami still daga Bauchi, Malam Idris Tanshi, inda da ya nuna cewa Falasɗina mutane ne na Shi'a, to bai kamata ko kuma halayyansu ne ya ja musu wannan abun, inda shehin ya nuna cewa ko da ma wasu irin mutane ne wato suna buƙatar wannan tallafin, balle ma mutanen Falasɗina mutane ne ahlus sunna. To ka gani dai iya abin da dai ya ƙara a wato rubutun fejin kenan da ya fito na wannan bawan Allah daga jihar Bauchi, kuma ya miƙa wannan tallafi na kuɗi direct wa su mutanen wato Falasɗina na game da halin da suke ciki, Brother Fuad.
Kaga wanda kuma za su yi kwankwanto kamar ya kuɗin ya kai, ya bayar ko bai bayar ba, ya kamata su yi adalci su je su duba rekodin Sheikh Dahiru Usman Bauchi, wato cikin Najeriya ma mai yi ne yana ji. Ka gane ko?
Yes.
Mutane, ka gane?
Yes.
Sai ta za ka yi kwankwanto wani ka yi shakka, ka duba gida.
Brother Fuad, kafin ka ci gaba ma.
Na'am.
Brother Fuad, ni ina daga Bauchi ne base, wanda kuma na ɗan bibiya al'amuran Sheikh Dahiru, kuma a tasowa na je gaskiya na ɗan yi mu'amala da Sheikh Dahiru da kuma wanda suka san Sheikh Dahiru. A yanzu zan iya gaya ma daga Bauchi, wanda ko da layi za a buɗe mutane su kira, Sheikh Dahiru yana da gidaje waɗanda ya ba wa mutane su zauna, ba wai kyauta ba. In dai ka taso kai almajirin shi ne, kai karatu a wurin shi, zai ce ma ka je gida kaza ka zauna, wanda a Bauchi kawai an kiyasta Sheikh Dahiru yana da irin waɗannan gidaje sun fi 200. Gidaje ne na Sheikh Dahiru mallakansa, kuma duk wanda suke zaune a gidajen nan, Sheikh Bai Brother Fuad, wallahi ka ji na rantsuwa, ba haya suke biya ba, ba sa biyan ko naira a ciki. Duka almajiran shi ne, hidima Alkur'ani kawai ake a ciki wannan gidaje din. To kaga da kuma banda tsangayoyi da yake da shi a wasu jihohi, banda kuma wato makarantu ginannu ma da yake da shi a cikin garin Bauchi da sauran Najeriya. To gaskiya banda mutanen da yake sponsoring, yake kai su wasu ƙasashe na Larabawa da kuma domin hidima da wa Alkur'ani. To kaga mutum ne wanda har ga Allah inda ta ɓangaren taimakawa addini ne, gaskiya yana da cikin na gaba-gaba da kuma cikin wayanda za a yi koyi da su.
Wannan kakanmu, Allah ya bashi yawancin rai, ya kare shi duniya da lahira.
Amin.
Domin aikin kirkin shi, an kana ji gaskiya yana baka inspiration, yana inspire mutum, yana barin mutum kana fata kai kuma kai kwaikwayo, domin kaga wasu na nan kansu kawai suke tunani, amma wani bayan Allah kamar su akan ga su yi nisa cikin wato tausaya ma sauran bayan Allah. Shi yasa za su yi abu suna yin shi ne fi sabilillah. Kaga yanda yake abin shi, gashi kuma kana cin shaida, kana nan daga Bauchi, ga shaidan da kake ci. Shi yasa nake fada da zu na ce in mutum za ka yi shakka ko me shi ya yayi ko yana yi, ka je ka yi bincike gida. To kagan kai bincike cikin Najeriya, daga Bauchi da wajen Bauchi, ka ga irin alhairi da wannan bawan Allah yake yi. Ga shi kuma Abbas Ismail a Jega Jabari ya ce Allah ya saka da mafificin alkhairi, alfarman shugaba a manzan Allah sallallahu alaihi wasallam ya rubuta.
Sallallahu alaihi wasallam. Gaskiya ne. Kaga
Na'am, na'am, go ahead, go ahead.
Yawa, Brother Fuad, kaga irin wayannan abin da maluma suke yi, har ga Allah yana da kyau wato mutane su dinga kwaikwayon su, wato aiki ne na alkhairi. Kaga shi a matsayin shi na uba, kaka, kuma jagoran al'umma, kaga ya fito ya nuna abin da ya iya dai iya bayarwa. To kaga yana nuni da cewa mutane, especially wannan al'amari ba wai abu ne wanda za a sa ɓangaranci ko ƙungiyanci a ciki ba. Kaga a maganarsa ya yi stating wannan, ya nuna cewa ko da ma wasu irin mutane ne wannan al'amarin ya faru da su, musulmai ne dai, ya kamata a haɗa kai a ga an taimake su, kar wani ya kawo. Kaga shi wancan malami na ɓangare da wanda yi magana daga Bauchi kwanaki mun tattauna a nan, Idris Abdulaziz, kaga ai ya fara accusing ɗinsu da wai su menene suna mu'amala da Shi'a. To ka gani, wato duk suna mu'amala da Shi'a bai cancanci a taimake su ba. To kaga shi wannan da ke uba ne kuma wato kaka ne, ya karantu, ya san menene al'amarin hidima na duniya da koyarwa na musulunci, kaga ya ce bai kamata ya zamto an nuna wato wannan abubuwa in ba wajen taimakawa, ko da ba ma musulmai ba ne taimako ya kama, ya kamata ka taimaka in kana da hali, kuma ya taimaka. Kuma sauran maluma ma muna da masu hali da sauransu, domin Brother Fuad, ni daga nan Bauchi da nake da shi, akwai maluma daga ɓangarorin ƙungiyoyi waɗanda yanzu a Bauchin nan ma za a ce sun fi Sheikh Dahiru kuɗi, an san su, wayannan sanannu ne, zan iya ƙirga maka mutum ɗaya, biyu, uku har biyar a Bauchi wanda za su iya yin ninninka wannan kuɗin da Sheikh Dahiru ya bayar ɗin. Ana ganin al'amuran da suke da kuɗaɗe, kuma suna kiran kansu malamai.
Kullum sukan sa kyamarori da kuma suna wa'azuzzuka. To kaga ya kamata mutum, tunda dai kana kirarin kai musulmi ne, kuma ga inda za ka fito ka nuna wato gwanintanka da bajintanka, sadakatul jariya, sai ka yi irin wannan al'amari. Kar ka ce wai duk wane yana ɗariƙa shi ya fara yi, yanzu muka yi za a ce mun yi ne don riya, don kuma kaza da kaza. A'a, kai abinka domin Allah, kuma Allah shi ne yake ba da sakamako, brother.
Gaskiya ne, a wannan inspiration ne. Muna fata Allah ya kara mishi yawanci rai, ya ba shi iko ya ci gaba da aikin alkhairin. Ga akwai wasu kuma da yake suna nan daga London. Ya sunan bawuyan Allah nan, Ajiya Kwankwasiya, ya kamata Ta yi Ajiya Kwankwasiya ta yi kuma ta yi ƙoƙari ta, tun da Shehu ya bar 100 million, ita kuma ta cire nata ta bar duniya a san kamar ta yi.
Hajiya Fatima.
Ba mu so a ce wai tsakani ni da Allah ne. Irin wannan abin nan ya sa da yawa ba su cirewa, ka gane? Wannan abin da ake yi kenan sun ga ba su ce wai su yi tsakani a'a, ba mu so wannan.
Akwai kyautan da ake
Wannan an tashi kan wai ba na yi tsakani da Allah. Da yawa masu faɗi haka na kan ba su yi. Shi yasa a yi domin a inspire mutane, ka gane? Shi ta ciro nata sauri sauri ta bayar ga ta ai ikon Allah.
Gaskiya ne, gaskiya ne.
Hajiya Rama ta rubuta ta ce wai wai wai, masha Allah, tana murna Sai ta kuma ta ƙoƙari ta shiri nata ta bayar.
Ya ja Rahama.
In ji wani kuma ya ce wai makiyi kawai zai shakkan abin da zai yi kishi.
Shehi ya
Ji Rim da Baba ya ce wai sai makiya za su kishi. Wallahi aka yi rubuta, in ba haka ba wannan wai bai kamata ya dame ka ba. Gaskiya ne, aiki alhairi ne, in ba kai kayi ba wani yayi. Shi yasa wani mutum ka ji zafin nan ba shi ba ne.
Gaskiya ne.
Abdullahi Ishaq wai masha Allah. Shi kuma rubuta Sheikh Dahiru Bauchi akwai da wai na Dallas yau, in ji shi. Wai akwai, ka san bayan Allah ko ba shi Allah ya kawo. Ka gane, ko ba shi Allah ya kawo. Brother Ibrahim, ka kuma ka cire na haka kai ka je ka bayar. Ni nawa na yi shi tsakani da Allah, tsakani da Allah mun yi. Shi yasa
A'a, mu namu ka san an ce za ka yi kyauta, kar ka in kai da dama kar hagu ta sani. To
Mun yi tsakanin mu da Allah mun yi, kuma mu kuma kare wani zai ce wai ba da faɗi kan me kai. Tsakani da Allah mun yi namu.
Tsakanin da Allah mun yi.
Tsakani da Allah mun yi.
Shi ne.
Muna fata ko ya huta lafiya. Assalamu alaikum from Kibla FM. Peace.